Lokuta fa biyu ne kurum Allah Maɗaukakin sarki ya kasance bai karɓar tuba. Lokaci na farko shine idan bawa ya kai gargara ta mutuwa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a suratul Nisa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa laysat tauba lillazina ya'maluna sayyi'at.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laysat tauba, ya ce wannan ba ita ce tuba ba, lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗannan da suke aikata miyagun ayyuka. Iya rayuwa ce kullun cikin mugun aiki yake, hatta iza hadara ahadahumul mautu, har fa sai ya kasance mutuwa ta halarto ma ɗayansu. Da ya hango mutuwa, ƙala sai ce inni tubtul ana, yanzu kan na tuba. So wannan idan ba mu samu hadisi ba, akwai mutanen da Allah na iya karɓar tubansu, amma za mu fitar da su cikin tuba ko? To sai hadisi ya ƙara fassara muna me ake nufi da hatta iza hadara ahadahumul mautu, har sai da mutuwa ta halarta ɗayansu. Wane lokaci ne ake nufi? Imamu Tirmidhi ya zo mana da hadisi a littafin shi na Aljami, hadisi na 3537, Ibn Majah a littafin shi na Sunan, hadisi mai lamba 4253, Ibn Hibban a Sahih, hadisi mai lamba 2449 da 2450 a Sahihul Jami, ya zo a hadisi na 1903 daga Abdullahi da Umar, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mabuwayi da ɗaukaka, yaqbalu taubatal abdi, yana karɓar tuban bawa malam yo gargir, matsawar bawan bai kai ga gargara ba. Menene gargara? Malamai suka fassara cewa mutuwa ta fara ɗaukan jikin mutum, mala'ikun mutuwa sun halarta mutum, rayuwar shi ta fara kawowa nan ga makoshi, ana batun zage ta. Ya tabbatar da cewa babu makawa yanzu, sai ce inni tubtul ana. Amma idan bai kai wannan matsayin ba fa, kila ka ɗauki bindiga, ka ɗauki seti za ka halbe shi ne, sai ya musulunta. Allah madaukakin sarki zai karɓi musulunci shi. Ya faru ga wannan Usama ne ko Zaid, Usama ne ko? Lokacin da aka je wani yaƙi, ya ɗauki takobi zai sare wani kafiri, ya cire takobi haka sai kafirin ya yi kalmar shahada. Ai kaga kafirin bai kai gargara ba, don bai fara ganin mala'ikun mutuwa ba ko? Bai kai gargara ba. Don haka sai ya kalima, sai ce kai, wannan kalima da ya yi ta ƙarya ce, don kada in sare shi. Sai ya sa takobi ya sare shi. Da aka kammala yaƙi, aka zo aka faɗa ma annabi, annabi ya ce ya kai fulan, ya za ka yi da la ilaha illallah gobe kiyama? Halama baka ji ya yi kalma baka? Ya ce wallahi ba ruwana. Ya za ka yi da kalmar la ilaha illallah? Annabi ya tsawata mishi tsawatawa mai girma. Don haka wanda mutuwa ta halarto ma shine wanda mala'ikun mutuwan har yanzu gashi ya fara ganin su, halshi ya kare. An fahimci wannan? Sai ya kudurta cikin ranshi cewa to yanzu kan ya tuba, tunda yanzu ya tabbatar da cewa mutuwa zai yi, babu wani abu da ke iya shiga tsakanin shi da mutuwa. An fahimci wannan? Sa'an nan na biyu, akwai wani lokaci wanda za a cimma wata juma'a wadda ba ta da Asabar. Ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai rufe ƙofar tuba. Rana ce, ko in ce safiya ce wadda rana za ta huɗu daga mafaɗarta. Musa rana na huduwa gabas ko? Ta faɗi yamma. To a wannan ranar rana za ta huɗu yamma ta faɗi gabas.
To da gari ya waye ranar Juma'a, mutane suka duba suka ga rana ta fito daga yamma. To wannan ƙofar ta tuba wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗa turar da ya halicci sammai da ƙasa, Allah Maɗaukakin Sarki zai sa a rufe ta. Shikenan duk wanda ya aikata wani laifi bai da tuba. Kuma a daidai wannan lokacin mutane za su gano addini na gaskiya, za su gano dukkanin kurakuransu. Mutum zai tsayu ya riƙa tuna kurakuran da ya yi tun lokacin da ya zama mukallafi, duk wani kuskure da ya yi zai tuna. Gashi yana son ya tuba amma kuma an rufe ƙofar tuba. Hadisi na Sahihu Muslim, hadisi na 2703, da Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 629. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Wanda duk ya tuba gabanin rana ta huɗu daga mafaɗarta, gabanin awayi gari rana ta huɗu daga yamma, to taballahu alaihi, Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi tuban shi. Amma idan rana ta hudo daga mafaɗanta fa, to an riga an rufe ƙofar tuba. Duk wani laifi da mutum ya aikata, ko da ya tuba ga Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai karɓi wannan tuban ba. Da haka in ban da waɗannan yanayoya guda biyu, a cikin kowane irin yanayi ne kuma komai girman laifi wanda bawa ya aikata ma Allah, idan dai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce, ya Allah na tuba, tare da cika sharuɗa na tuba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi tuban shi.